In ma wani ya ɗaga yanzu, sai dai ya ɗaga bayana. Ni na fara ɗagawa a ƙarƙashin jagorancin sarkin mai girma gwamna, Injiniya Umar Ahmed Umar Dan Majen Gwandu, MD na nama. Haka muka tayar da yatsa biyu tun ana suka, yau kowa ya ɗauka.
Ga ajiyanmu na Jega da yatsa biyu.
Alhamdulillahi, ina alfahari, ina farin ciki da Allah ya kaddari ina cikin wanda suka ba mai girma gwamna da jam'iyyar APC baya aka cimma wannan nasara. Duk wanda ya shiga cikin hidima irin wannan aka yi nasara, to alfaharin shi da bugun gaban shi ayyuka na alheri da mai girma gwamna ko duk wanda aka zaɓa za shi. A yau ina cikin murna, ina cikin farin ciki da irin rawar da mai girma gwamna ya taka. Abin da muke kira biyu ta hi takwas, biyu ta hi takwas, shekara 2 ɗin da mai girma gwamna ta fi takwas ɗin wasu gwamnoni da aka yi a baya, irin ayyukan da aka yi musamman a nan cikin garin Kebbi da kuma jiha baki ɗaya. Abin alfaharin mu ne, abin murnar mu ne, kuma abin da muke yin kawon faɗi kenan cewa biyu ta fi takwas.
Me za ka iya faɗa dangane da ayyuka kaɗan daga cikin wanda za ka ɗan lissafa waɗanda a kansu ne yasa kuke cewa biyu ta hi takwas?
Eh, gaskiya mai girma gwamna lokacin da yake takara akwai zaman da Allah ya kaddare da shi. Akwai alƙawarin da ya mini cewa shi a mulkin shi mulki ne za a yi na aiki da kyautatawa al'umma. A wannan ma'aikatar da nake, ina gaya maka cewa mai girma gwamna ya yi abin duk Najeriya babu gwamnan da ya yi. Ɗaukar naira biliyan 60, biliyan 6 a raba mutum 60,000 naira dubu ɗari ɗari a Kebbi State ba wannan ba ban taɓa ji ba a Najeriya. Wannan shi ne kan lokaci na farko. Na biyu, irin kamar yadda ya mai alƙawarin mulkin da Yarima ya yi na kyauta ma al'umma. Mai girma ɓangaren gona, kowa ya san da taki da kayan noma duk wanda ya bayar ba subsidize yake yi ba, ba tallafi ba, matsayin tallafi ba, kyauta ake bayar suwa. Idan ka dawo ɓangaren tsaro, in ban ce ko ina ba, na sa abin da ya faru a ƙasar Zuru, na sa abin da ya faru a ƙasar Argungu, na sa abin da ya faru a ƙasar Yawuri, na sa abin da ya faru a Bunza, domin a wannan ma'aikata muna da 'yan gudun hijira da gudan masu yawa a wannan wuraren. Amma cikin ikon Allah, 'yan tsirarori kake tare suwa waɗanda ƙilan yanayin talauci ya sa sun kasa da gidajen su koma, amma mafi yawancin sun ƙare gidan sun koma. Idan ka dawo ni a garina a Jega, mai girma gwamna babban aikin da ya mana shine ba mu tsaro, don mu 'yan kasuwa ne, mu harka arziki muke, mu masu baki ne. Muna da ma'aikata na vigilante, 'yan sa kai guda 114 mai girma gwamna ɗaukar muna a Jega, wanda kullum a kowane wata shi yake biyan su albashi. Aka tanadar musu makamai na tsaron gari, aka tanadar musu abubuwan hawa. Wannan idan kaɗai na tsaya, domin ya kace kawo ayyukan mai girma gwamna sai ka ruɗe, ka rikice ko ka wata ma mai tambayar ka lokaci. Je ka duba sakatariya. Wannan sakatariyar na tabbatar da gyaran mai girma gwamna da ya mata ta inganta, ta kyauta, ta fi ƙarfi da wani sakatariya zai ma zai iya irin ta, zai iya wata sakatariya, amma ingancin da ya mata wannan abin a zo a gani ne. Muna da makarantar School of Nursing ɗinmu da ke cikin gari ta matse. Je ka gani, mai girma gwamna ya mai da wata makaranta da aka fara ba isuwa ba, ya mai da ta ingantaccen makarantar School of Nursing a Ambursa. Idan ka zo matsalar hanyoyin cikin gari, duk bakon da ya zo kowa yana alfahari. Wallahi jiya na bayan ya ƙara mitan da professor yan Kebbi State, ina magana daga cikinsu abin da suke cewa abin nema ya samu ga abokin aiki. So mai girma wannan abin alfahari al'ummar Kebbi State. Mun samu tsaro, an samu welfare. Mutane in ka diba an yi SA kilan suna kai wajen guda nawa, mutane sun samu ɗan abin yi. An yi SSA, ga sunan matasa sun samu abin yi. Shi yasa kake ganin duk sanda wani ya zo ya ce ma gwamna cas, to sai dai Allah ya ji kanshi. Za ka ji abin da zai farmashi ta bakin mutane, saboda mun bai yiwu a ce sai kowa ya ja daular gwamnati, amma mafi yawanci suna jin daɗin ta. Allah shi mashi jagoranci.
Amin summa amin. A ranka daɗe, da dama jama'a na cewa tunda an yi shekara 2 ana ayyuka, yanzu fa waɗanda shekara 2 da za a shiga na siyasa ne, kuma ayyuka za su tsaya. Ya abin yake?
Kamar ya ayyuka za su tsaya? Kamar ƙananan mai girma gwamnati da ake wace siyasa ta saurin mai girma gwamnati shi ne ake kira siyasa ba ta ba kyauta ma al'umma ba. An taɓa gwamnati da kyauta ma al'umma a Kebbi State kamar mai girma gwamna? To kenan ya muka sai dai in gida gida za a bi ana ajiye mutane abinci wa ake polio. Amma in ba haka ba, menene mai girma gwamna bai yi ba? Wato ka sani Allah ma ya da ke da arziki gaba ɗaya hannun shi, Ba kowa ya ba duka arzikin ba. Wani an bashi arziki ta lafiya, wani an bashi arziki ta dukiya, wani an bashi arziki na karatu, wani an bashi arziki na kwanciyar hankali. To shi ma mai girma wani haka ke haɗawa. Je ka taimaka ma'aikatan gwamnati ka ji, ni na aiki a Ministry of Finance, na san yawan mutanen da ke biyan bashin pension da gratuity, yau ko ɗaya babu. Na san masu biyan death benefit, yau ko ɗaya babu. Na san shekara ɗaya da biyu ko biyu da aka yi wani lokaci ba leave grant, yau ko ɗaya babu. So duk wanda ke da haƙƙi, je ka dai malaman mu na addini da ke hidima kullum ga halar ranar ta girgiza, kullum ana yawan zuwa aikin umara da hajji, ana zuwa ana wai jiha addu'a, ana wai makai addu'a. Mutane walwala ta samu ko ina. Ai ban yi zaton akwai abin da sa mai girma gwamna ya daina aikan da shi ke, because ko can dama abin da ake son a yi na siyasa na welfare yana yi ne, yana aiki aiki sai da abin da ya karu da izinin Allah. Don yanzu mai girma gwamna ya ƙara sanin me ya kamata me a gwamnati, ya ƙara sanin me ya kamata a cikin gwamnati. Yanzu ya goge. In can ya koyo ne ake da shawarar mutane, yanzu sai dai shi ya ba da shawara, kuma duniya ta gani ta yaba.
Wani albishir za a wa al'ummar jihar Kebbi domin ganin an samu ƙarin wasu ci gaban al'amura a jihar Kebbi?
Gaskiya mutane sun san an ce kyakkyawar juma'a tun daga Laraba ke gani. A shekara ɗaya ta farko an ga abin da mai girma gwamna yi, a ta biyu an ga abin da mai girma gwamna yi, har yanzu ba a ga taka birki ko tsaya a huta ba. Wannan abu haka zai ci gaba daga nan har shekara 8 da izinin Allah. Domin a kallon mu mai girma gwamna, in an ce akwai abokan takarar shi, gaskiya ba za a mutane su fito takara ba. Amma dai kai ka san wurin bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba.
Da me za ka rufe na fata alheri?
Gaskiya abin da ce mutane, duk abin da mai girma gwamna ke yi, mu a fahimta mu addu'a mutane ce da kyakkyawan manufar shi da alheri. Ba abin da mai girma gwamna ke buƙata da jihar nan tamu bayan mutane su yi gaba addu'a ta fata alheri zuwa ga mai girma gwamna. Allah ayyukan nan da ya fara na alheri, Allah ya sa ya ci gaba da su kuma ya fiya da su, ya ba mu lahiyar zama lafiya cikin kare mu daga dukkan miyan ƙudurori. Kuma Allah shi uwa mai girma gwamna dama, shi ba shi dama da nasara mu ƙara wannan shekara 4, kuma ya ba shi dama shi ƙara wasu huɗu kuma da kyakkyawan wani da alherin shi. Tun bai gwamna kowa ya san kowa ƙaura ƙaura ya yi da nashi, balle gashi yanzu na al'umma ne nasu ne ba su abin su ne ya saura. Allah shi mu da jagorancin jama'a, addu'a ake buƙata.
Ana cewa kowa ya ɗaga yatsa biyu, shin ko haka ne ga Alhaji Kabiru Labo?
Ni kan tuntun tun da yatsa biyu a har cikin waƙan Musa na Allah ya yatsa biyu, kaji ya ce a janje ga yatsa da biyu. Idan ka baka tuna ba, idan ka zaka tuna, ai mun yi na kafa, ni na fara jagorancin ƙungiyar Ƙaura Tinubu two times, wanda ta fatar a yi ayyuka na alheri ne domin a dawo gobe. Don haka in ma wani ya ɗaga yanzu, sai dai ya ɗaga bayana. Ni na fara ɗagawa a ƙarƙashin jagorancin sarkin mai girma gwamna, Injiniya Umar Ahmed Umar Dan Majan Gwandu, MD na nama. Haka muka tayar da yatsa biyu tun ana suka yau har kowa ya ɗauka. Don ga mu mun ɗaga yatsa biyu, kuma fatan mu shine Allah ya tabbatar da ƙaura a bisa mulkin na har shekara 8 nan gaba. Allah shi mashi jagoranci shekara shekara iyalin shi.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu.